Masu sauraro, za dai mu so don Allah da ku gyara zama tsab domin jin irin wani gagarumin kazamin martani da ƙasan Iran ɗin ta yi wa Amurka da Isra'ila. Inda dai ba iya Amurka da Isra'ila a ƙasar ta Iran ta bari ba, domin a baya in ba ku manta ba mun kawo muku rahoto akan cewa Iran ta yi magana akan cewa duk wata ƙasa da ta sake ta bar Amurka ko Isra'ila suka yi amfani da ƙasar ta wurin kai mata hari, to Iran ta tashi kai farmaki za ta kai wa innan ƙasashen ne babu ruwanta da ba daga Amurka suke ba. Sai ku gyara zama tsab domin jin ƙasashe gurare guda biyar da ƙasar Iran ta kai farmaki, wanda daga cikinsu har da Saudi Arabia da kuma Qatar da Kuwait da Bahrain da kuma can ƙasar ta Dubai, inda wa'innan harare suka ritsa da su bayan wani mummunar farmaki da Amurkan da Isra'ilan su kaddamar a safiyan yau Asabar, inda sau'i kaɗan Iran ɗin bata jira ba, ita ma dai ta da gagarumin martani mai zafi tare kuma da bayyana akan cewa sun tsokalo tsuliyan dodo. Amma masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ta mai albarka, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa, sannan ku ci gaba da yin following na wannan shafin mu mai suna Gido 24 TV. Ga dai cikakkun rahotannin. Bayan dai kazamin farmaki da ƙasar Amurka da Isra'ila suka kai, inda Amurka ta yi amfani da ƙasar Isra'ila ta ƙaddamar da wani mummunar farmaki a ƙasar ta Iran da safiyar yau Asabar. Sa'o'i kaɗan Iran ɗin ta mai da wasu gagarumin martani, wanda hakan ya gagarumin burge musulman ɗaukacin al'ummar duniya. Sai dai kuma ɓangare guda dai tuni ƙasar Saudiya ta yi tar da Allah wadai da wannan harin da ƙasar ta Iran ɗin ta mai da martani. Ƙasar Iran ta ƙaddamar da gagarumin harin makami mai linzami kan sansanonin sojojin Amurka da ke a wasu manyan ƙasashen Gulf guda huɗu. Makaman Iran sun sauka a sansanin sojin Amurka a ƙasashen Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wato UAE, ƙasar Dubai da kuma ƙasar Qatar tare da ƙasar Bahrain da kuma ƙasar ta Kuwait. Iran ta farmaki sansanin Amurka ne a bisa ramuwar gayya akan cewa ba za ta iya yin shiru ba. Wannan mataki ya janyo fargaba da tashin hankali a faɗin shiyar Gabas ta Tsakiya, kamar yadda rahoton Al Jazeera ya nuna. Kafafen yaɗa labaran Iran sun rawaito cewa an kai hare-hare ne a lokaci guda kan muhimman wuraren da sojojin Amurka ke amfani da su a yau. Wuraren da makaman Iran suka sauka sun haɗa da Qatar, inda sansanin sojin saman Al Udeid yake na ƙasar Amurka, sai kuma ƙasar Kuwait, inda sansanin saman Al Salem yake, sai kuma ƙasar Dubai wato UAE, inda sansanin saman Al Dhafra yake, sai kuma can ƙasar Bahrain, inda hedkwatar runduna ta biyar ta Amurka take. Kafofin yaɗa labarai sun rawaito ƙarar fashe-fashe masu ƙarfi a birnin Abu Dhabi. Haka kuma hukumomin Bahrain sun tabbatar da cewa an harba makami mai linzami kan rundunar sojojin Amurka ta biyar, inda aka kunna ƙararrawar gargaɗi a faɗin ƙasar ta Bahrain baki ɗaya. Duk da cewa an ji fashe-fashe biyu a birnin Doha, ma'aikatar tsaron Qatar ta bayyana cewa dakarunta sun yi nasarar kakkaɓo dukkan makaman da aka harba zuwa ƙasar ta a yanzu. Amma sai dai a wasu rahotanni sun bayyana kan cewa daga ciki akwai makaman da suka dire inda suka yi wani lahani. A gefe guda kuma a ƙasar Iraki an kashe mayaƙa Hashid Sha'abi guda biyu, sannan wasu uku sun jikkata bayan wasu hararen sama da aka kai a yankin Jurf al-Sakr da ke kudancin Bagadaza. Waɗannan mayaka na PMF, waɗanda ɓangare ne na jami'an tsaron Iraki, suna da alaƙa na kudda kudda ƙasar Iran yanzu haka, kamar yadda rahoton Reuters ya bayyana, inda Iran ɗin ta sha alwashi akan cewa babu wanda ya isa ya dakatar da ita tunda Amurka ta riga ta fara. Wannan harin na Iran ya zo ne a matsayin martani ga hararen haɗin gwiwar sojojin Amurka da Isra'ila da suka kai kan wasu muhimman wurare a Tehran a safiyan yau Asabar 28 ga watan biyu. Rahoton BBC ya nuna cewa Tehran ta yi rantsuwar ɗaukar fansa, tana mai zargin Washington da kai mata hari kai tsaye. Masana harkokin soja sun yi gargaɗin cewa wannan takaddama na iya jefa ƙasashen yankin Gulf cikin babban yaƙi wanda zai iya dagula lissafin tsaron duniya ma baki ɗaya, saboda Iran ba za ta taɓa ɗaga ƙafa ba, kuma Iran ɗin ta wuce kan wallasa, domin ita karan kanta Amurka ba ta taɓa tunani akan cewa wa'innan hare-hare da ta kai wa Iran ɗin, Iran ɗin za ta iya mai da martani nan take ba, sakamakon ta ga ta zuzzuba wasu makamai waɗanda za su iya ba da kariya. Sai dai kuma ina ta yi dai makaman da ƙasar ta Iran ta jajjefa wa ƙasashen.
Ya yi gagarumin matuƙar illa tare kuma da tada hankalin duniya, inda dai tuni da ƙasar ta Saudiya ta fito ta tir da Allah wadai da wannan al'amari da ke ci gaba da ƙara afkuwa, wanda dai ba sar yaushe ne zai iya zuwa ƙarshe ba. Da dai an ji wasu ƙaran bama-bamai sun tashi a can yankin ƙasar ta Saudiya. Haka zalika dai faɗan ya barke tsakanin Iran ɗin da ƙasar Amurkan ya janyo sararin samaniya kusan ƙasashe takwas ne dai suka rufe sararin samaniyar su. Jerin hararen da Amurka da Isra'ila suka kai wa Iran da kuma martanin da Tehran ta mayar ya haddasa barkewar tashin tashin hankula a yankin. Waɗannan harare daga ɓangarorin biyu ya tilasta rufe sararin samaniyar mafi yawan ƙasashen Gabas ta Tsakiya. Akalla ƙasashe takwas ne suka sanar da rufe sararin samaniyar su a ranar Asabar, ciki har da Iran, Isra'ila, Iraki, Jordan, Qatar, Bahrain, Kuwait da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa wato UAE, kamar yadda Reuters ta bayyana. Haka kuma ƙasar Siriya ta sanar da rufe wani ɓangare na sararin samaniyar ta a kudancin ƙasar da ke iyaka da Isra'ila na tsawon sa'o'i 12. Wannan hargitsi ya biyo bayan har-haren da Amurka da Isra'ila suka kai a faɗin Iran, waɗanda shugaban Amurka Donald Trump ya sha alwashin cewa za su ruguza masana'antar makamai mai linzami ta Iran da kuma lalata dakarun ruwanta a yanzu. Iran, wadda take tsaka da tattaunawa da Amurka kan shirinta na nukiliya kafin harin, ta yi rantsuwar mayar da martani mai tsanani. Wanda a halin da ake ciki, inda tuni dai ba tare da ɓata lokaci ba Iran ɗin ta fara mai da wasu munanan martani masu zafi, wanda ƙasashen duniya yanzu a halin da ake ciki dai sun fara tsoma baki, saboda suna ganin cewa fa matuƙar idan ba gaggawan shiga tsakani an dakatar da wannan al'amari ba, to fa tabbas ashe al'amarin ma ya riga da ya wuce yadda ake tunani. Domin fa halin da ake ciki, Iran ta bayyana akan cewa duk duniya babu wata ƙasa ko kuma wani malukin da ya isa ya dakatar da su, tunda har ƙasar Isra'ila da Amurka suka iya tada fitinan da ke kwance yana bacci, to fa dole sai sun ɗanɗana kuɗar su. Wanda ita karan kanta ƙasar Amurkan ta yi mamaki, domin harin da ta kai ƙasar Iran ba wani hari ba ne na taka karya karya, kamar da Isra'ila suka bayyana kan cewa hari ne na gargaɗi, sai kuma kawai aka ji Iran ɗin ta kai hari ƙasashe kusan ƙasashe biyar, inda ta kai musu har-hare, kuma duka wayannan ƙasashe akwai sansanin sojojin Amurka a wannan yankin. Wanda fa Isra'ila a yanzu haka hantar ta ya fara kaɗawa saboda gudun abin da zai je ya dawo, duba da irin yadda an musu kaɗan, domin sun yi tunanin akan cewa kamar za su yi abubuwa kamar Isra'ila za ta yi abin da ta yi wa Iran a wancan lokaci, inda ta kai mata harare ba tare da ta mayar mata da martani ba sai da aka ɗauki tsawon lokaci. Saɓanin wannan, sun kai harin a yau ba wuce 'yan sau'i kaɗan ba, wuce 'yan daƙiƙu na sau'i kaɗan ba, inda Iran ɗin ta mai da wasu munanan farmake-farmake, kamar yadda ƙasar Iran ta bayyana kan cewa wa'innan harare da ta kai, ta kai su ne a lokaci guda, babu jinkirtawa, sannan kuma babu ƙaƙƙautawa. Sannan kuma kazalika dai Amurka da Isra'ila su ci gaba da sauraron martani, domin sun riga da sun tsokono abin da su karan kansu ba san ina ne ƙarshen sa ba. Wanda al'umma da dama yanzu sun tabbatar da cewa eh, ashe Iran ba cika baki take ba, ashe Iran duk abubuwan da take faɗa ya wuce ƙanzon ƙurege, ashe Iran da gaske take ta shirya ma yaƙi, ashe duk abubuwan da Iran take faɗa inda sauran ƙasashen duniya suke tunanin cewa kamar ƙanzon ƙurege ne, ashe tabbas da gaske ne. Domin a yau Iran ta tabbatar duniya abubuwan da ta faɗa, Iran ta tabbatar da duniya cewa ba fa cika baki take yi ba, ƙarƙashin jagorancin Ayatollah Khamenei, wanda dai shine shugaban juyin juya hali na addinin musuluncin ƙasar ta Iran, wanda kuma babban burin Amurka da Isra'ila shine su ga an tara zanga-zanga domin a kawar da gwamnatin Ayatollah Ali Khamenei, kamar yadda Amurka Donald Trump ya yi magana a safiyar yau, inda ya bayyana akan cewa yana kira ga al'ummar ƙasar Iran akan cewa dama ta samu da za su iya kifar da gwamnatin ƙasar tasu, domin idan suka bari wannan dama ta kubce musu, to fa zai yi wuya a kauda gwamnatin su Ayatollah Ali Khamenei a cikin ƙasar. Amma kuma dubbannin 'yan ƙasa ta Iran sun riga da sun gane gaskiya, inda makaran kansu masu bore waɗanda suka tara zanga-zanga a kwanakin baya, a yanzu haka su ma sun fara nuna goyon bayan su ga gwamnatin ƙasar tasu ta Iran ɗin.